Kar ka sake cewa "How are you?" Daga ka haɗu daga abokinka sai ka ce "How are you?" Daga ka haɗu da malaminka ya ce maka "How are you?" Daga ka haɗu da ɗan uwanka, "How are you?" So ya kamata a ce ka samu wasu hanyoyi na furta wannan "How are you" ta hanyar waɗansu expression daban-daban kamar yadda za ka koya a ƙarshen wannan darasin. Idan wannan ne karonka na farko na ziyartar wannan channel ɗin, ka danna subscribe, ka danna like, sannan ka yi comment kuma ka yi sharing domin 'yan uwanka su amfana. Kamar yadda kake gani, darasinmu na yau shine stop saying "How are you?" How are you koyaushe ita ce expression namu na tambayan halin da mutum yake ciki. Ita wannan ana amfani da ita ne wajen tambayan halin da ake ciki. Ya kake? So akwai hanyoyi daban-daban waɗanda Turawa suke amfani da ita domin tambayan yanayin da kake ciki. Kamar yadda ga su nan na samo mana guda 12 daga ciki, sannan kuma ga kowacce akwai ansar yanda in wani ya tambaye ka ɗaya daga cikin waɗannan za ka mayar masa da amsa. Number one shi ne how are you doing? How are you doing? Wannan ana tambayar wato ya kake, yaya kake kenan, ya kake abubuwanka, ya kake in fact. So in za ka tambayi wani ba sai ka ce mai "How are you" ba, daga yanzu ka riƙa ce mai "How are you doing?" In kuma shi ne ya tambaye ka sai ka ce mishi "I am doing well, thanks. I am doing well, thanks." Wato kana nan normal, kana nan lafiya, kana yin komanka normal, lafiya ƙalau, ka gode da wannan tambayan halin naka da ya yi. Sai na biyu shine how have you been? How have you been? Ya ka kasance? Wato yanzu haka ɗin nan ya ka kasance, ya kake yanzu hakan nan. So sai ka mai tambaya da haka, ko kuma idan shi ne ya yi maka tambaya ya ce maka "How have you been?" Sai ka mayar masa da amsa cewa "I have been great, thanks. I have been great, thanks." Kaga ka mayar masa da amsa daidai da tambayar da ya yi maka. Na gaba shine what is going on? Shi ma daidai ne daga cewa mutum "How are you?" What is going on? Me yake tafiya ne? Me yake tafiya ne? Daidai yake da ka tambayi mutum ya kake. In ka lura, me yake tafiya ne, ya kake, duk kusan dai suna wato kamar ‘yan uwan juna ne, sai dai ya danganta daga halin da ka yi wannan tambayar taka. Idan wani abu ne ke aukuwa sai ka tambaye shi ka ce mai "What is going on?" To ka tambaye shi a wannan halin ne kenan. Idan kuma kawai haɗuwarka da shi ne ka tambaye shi "What is going on?" Wato kana nufin shi ɗin ya yake kenan. So wannan shi ne a taƙaice. So idan mutum ya tambaye ka "What is going on?" Sai ka ce masa "Nothing much, nothing much" or "Not good, not good at all." Nothing much or not good at all. Babu abin da yake faruwa ko kuma not good at all. Sai na gaba, na huɗu kenan, shine what is new? Menene sabo? Menene sabo? Ko kuma what is new with you? Menene sabo a tare da kai? Wato me kake da shi sabo a tare da kai wanda za ka faɗa min? So in kuma shi ne ya tambaye ka sai ka ce mishi "There is nothing new with me." Babu wani abu sabo a tare da ni, wato babu labari kenan a tare da ni. What is new? Menene sabo ko kuma menene labari? To in kana da shi sai ka bashi, in kuma baka da shi sai ka ce mishi me? There is nothing new with me. Babu wani abu sabo a tare da ni. Sai na gaba shine what's up? What's up? So what's up ita ma hanya ce ta tambayar halin mutum, kamar ka ce "What are you doing?" What are you doing? Daban yake da how are you doing? In ka ce mutum "What's up?" daidai yake da ka ce mai "What are you doing?" So zai iya ce maka "I am reading my book. I am reading my book." Wato sai faɗa maka yanzu hakan nan da ka tambaye shi kawai shi yana karanta takardar shi ne. In kuma ba abin da yake yi sai ya ce maka "Not much." Bana komai, wato ina nan. So a nan wajen na saka sup a bracket, sup. Ita ma wannan sup ɗin ana amfani da ita a maimakon what's up. Sai ka ce wa mutum sup, musamman Turawan America sukan yawan amfani da ita, ko kuma a wani yanki na British su ma suna amfani da sup ɗin nan, amma yawanci Turawan America sun fi amfani da sup. Turawan British suna amfani da what's up. So da what's up da sup duk ma'anarsu ɗaya, yana nufin what are you doing?
Kamar yadda ga amsar nan da za ka bayar muka faɗa, muka ce mai sai ka faɗa mai abin da kake yi. Idan kana cin abinci ne, sai ka ce mai, "I am eating food." Idan kana kallon news ne, sai ka ce mai, "I am watching news." Idan kuma kana wani abu daban ne, sai ka faɗa musu wannan abin da kake. In kuma ba abin da kake yi, sai ka ce masa, "Not much." Ba wani abu da yawa da nake, wato ba wani abin da nake, ina nan da ina huta. Sai na shida, how are things going? How are things going? Yaya abubuwa suke tafiya? Yaya abubuwa suke tafiya? So in mutum ne ya tambaye ka, sai ga amsar da zaka ce mishi, "The things are going absolutely. The things are going absolutely." Abubuwa suna tafiya daidai, abubuwa suna tafiya normal, babu wani matsala. In kuma ba sa tafiya daidai, sai ka mayar masa da amsar da ya dace ka basa. Sai na bakwai, how are you feeling? How are you feeling? Ya kake ji? Ya kake ji? So in shi ne ya tambaye ka, ga amsar da zaka bashi, "I am feeling great. I am feeling great." Ina jin daidai, ina jin daɗi, ina jin normal. In kuma baka jin daidai, baka jin daɗi, to ga amsar da zaka bashi, sai ka ce mishi, "I am not feeling so good. I am not feeling so good." Ba na jin daɗi sosai. I am not feeling so good. Ba na jin daɗi sosai. Sai expression na takwas. Expression na takwas, how is everything? How is everything? Yaya abubuwa, yaya komai da komai? In shi ne tambaye ka, ga amsar da zaka bashi, "Everything is going normal. Everything is going normal." Komai yana tafiya daidai, wato babu wani matsala kenan. Komai yana tafiya daidai, kana tafiyar da komanka daidai. Sai expression na gaba, how is your day going? How is your day going? Yaya ranarka ko kuma yaya wuninka yake? Yaya ka wuni ko kuma yaya wuninka yake tafiya? Duk dai yadda ka fassara shi zai bayar da ma'anar da ake so. In shi ne tambaye ka, sai ka ce mishi, "I have a great day, thanks. I have a great day." Ina wato na samu rana yini na mai kyau. Na samu yini na mai kyau. Na gode da tambayar da ka mun akan yanayin da nake ciki. Sai expression na gaba shine how do you do? How do you do? Shi ma wannan tambaya ne. Amsar how do you do, English expert sun yi maganganu guda biyu a wajen amsa wannan how do you do ɗin. How do you do, idan mutum ya ce maka "How do you do?" Amsa na ɗaya da English expert suka ce za ka bashi shine ka ce mishi, "Fine, thanks. Fine, thanks." Amsa na biyu kuma English expert suka ce za ka iya ce mai shi ma, "How do you do?" So how do you do ɗin nan, ta fuska na farko yana tambayan halin da kake ne. Ta fuska na biyu kuma English expert suka ce daidai yake da ka ce wa mutum, "Nice to meet you. Nice to meet you." Na ji daɗin haɗuwa da kai. Yanzu misali, idan ni na ce maka, "How do you do?" Kai ma ka ce min, "How do you do?" Wato kana nufin ka ji daɗin haɗuwa da ni, ni ma na ji daɗin haɗuwa da kai. Shine ma'anar how do you do, how do you do guda biyu. Wannan abin da English expert suka faɗa kenan. Ko kuma idan mutum ya ce maka, "How do you do?" ka ce mishi, "Fine, thanks." Wannan kenan. Sai na gaba, are you well? Are you well? Kana lafiya kuwa? Kana lafiya? Sai ka ce mishi, "Yes, I am well. Yes, I am well." Or "Not, I am not well." A'a, bana lafiya, bana daidai. So a nan wajen akwai abin da muke kira mood, intention naka, ko kuma in ce attention naka, yanda za ka furta wannan amsan nan. Akwai wanda misali in ka tambaye shi ka ce mishi, "Are you well?" Sai ya ce maka, "I'm well, I'm well," ya ɓata rai. So kai da kanka ka san actually he is not well. Amma in ya ce ma, "Yes, I'm well," with confidence, to wannan iya tabbatar da cewa eh, yana nan lafiya. Amma kuma idan ya ce maka, "No, I'm not well," so daga yanayin maganar shi ma ka gane ba shi da lafiya, wato baya jin daidai. Ko kuma ya ce maka, "No, I'm not well," ga fara'a a fuskan shi, amma kuma ya ce maka baya daidai. To wannan shi ma daga nan za ka gane cewa a'a, yana daidai, ya baka akasin amsar ne kenan. Sai na ƙarshe, how is your health? How is your health? Yaya lafiyarka?
Yaya lafiyarka? Ina fatan kana lafiya. Sai ka ce mishi, "My health is good." Idan lafiya ƙalau kake ya tambaye ka, sai ka ce mishi, "My health is good." Or ko kuma ka ce mishi, "My health is poor," wato bana jin.